من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ma 'yan uwa masu albarka barka da saduwa a daidai wannan yini, a cikin wannan yini mai albarka, a daidai wannan wuri mai albarka, masallacin Juma'a na marigayi Sarkin Kofan Zazzau Alhaji Damba Mai Sa'a. Ubangiji Ta'ala ya gama ransa da gafara. Kamar yadda aka saba, kafin isowar liman domin gabatar da sallan Juma'a, muna tunatar da junanmu game da matsalolin da suka shafi addininmu da rayuwarmu. Na san ba a manta ba, wannan shine haɗuwarmu ta uku a jere don tsokaci ko na yin tsokaci game da hadisin nan na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda yake magana akan falala na ranar Juma'a, ko in ce yinin Juma'a, wato wannan yinin da muke cikinta. Masu bibiya a ƙarƙashin hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda Imam Muslim ya rawaito daga babban sahabi Abi Huraira, Allah shi kara masa yadda. Muslim ya rawaito hadisin a cikin jerin gwanan hadisi na 854, wanda manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na kike cewa mafi alkhairi yini wadda rana ta taba fitowa a cikinta ita ce yinin Juma'a. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗi wasu abebai waɗanda suka keɓanta ga yinin kaɗai saɓarin sauran yinin. Manzala ya ce a cikin yinin ne aka halicci Annabi Adam alaihi salam, babanmu kenan, kuma a cikin yinin Juma'a ne Allah Maɗaukakin sarki ya shigar da shi aljanna. Haka nan a cikin yinin Juma'a ne Allah Maɗaukakin sarki ya fitar da shi daga aljanna zuwa duniya. Haka nan a cikin yinin Juma'a ne kuma ya tuba, Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi tubansa saboda cin wannan itaciyan da ya yi bayan darjewan ƙafa da ya samu game da yaudaran, dangane da yaudaran da shaiɗan ya yi masa. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi kuma ya ce Juma'a, alkiyama kai ba za ta tsaya ba face a cikin yinin Juma'a. Kenan a cikin yinin Juma'a ne alkiyama za ta tsaya, za a yi tashin duniya. Kuma ya ce akwai wata sa'a a cikin yinin wadda duk wanda ya roƙi Allah a wannan lokacin addu'an shi karɓaɓɓiya ce. Hadisan da suka biyo baya ƙarƙashin bayanai, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya umarni a yawaita mishi salati a cikin yinin. Wannan shi yasa muka yi ratse akan gabar nan, muka tsakuro abin da malamai suka faɗa dangane da wannan matsala ɗin na salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam har zuwa juma'an da ta gabata. Insha Allah muna fatan yau ya zama na karkara dangane da abin da muka tsakuro daga bakin malamai. Wanda a satin da ya gabata mun karkara zance ne dangane da wurare da muka lahasto, kamar yadda malamai suka bayani, guda bakwai daga cikin wuraren da ake so a yi ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam salati. Wanda a lokacin da muke wannan tattaunawan sai wani daga cikin ɗan uwa ya tambaya dangane da ruwayen da suka zo, wancan ruwaya na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da shi Ibn al-Arabi ya tabbatar ba hadisi ne mawqufi ga Umar dan Khattab ba, cewa manzon Allah yana cewa duk wanda ya ma Annabi salati A yi addu'a bai ma annabi salati ba sagalalliya ne a sama. Sai ya ɗauko wancan nasin, sai ya tambaya a kai, wanda mazala yake faɗan wani azkar wanda suka ƙunshi tsarkake Allah maɗaukakin sarki da bauta da kaɗaita shi da bauta. Mazala ce bawa ba zai tashi cikin dare ya faɗi wannan zikirin ba haka nan face Allah ya yi addu'a, face Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi zunubansa ko da ya kai kumfan teku, kuma in yi addu'a Allah zai karɓa. Haka nan kuma idan ya sallah Allah maɗaukakin sarki zai karɓa. To sai muka kalli tambayan ta wata fuska, muka yi bayanin da muka yi. Allah da ikon shi, wani ɗan uwa daga gefe sai mana gudu ƙarin haske. Shi yasa na so in maimaita, saboda haka duk bayanan da aka yi daga farko har zuwa satin da ya gabata, to manzon Allah da ya koyar da yadda ake salati, da ya zo ya faɗi wa'innan nassoshin, in ka shiga duka zikirori ko falala na la ilaha illallah wanda manzon Allah yake dilala, duk wanda ya zikiri da su Allah maɗaukakin sarki zai karɓa. To za ka ɗauki wancan hadisin, ka ɗauko wannan hadisin na cewa a mishi salati, ya koyar da yadda ake addu'a, a yi ma Allah zikiri, a yi ma annabi salati, sannan a bijirar da addu'an, sannan addu'an ka ta samu ta gomashin da ya kamata ta samu, saboda landanan ta zama Allah maɗaukakin sarki ya karɓa. Saboda haka yana da muhimmanci mu fahimci wannan ƙarin bayani da wannan ɗan uwa ya mana, malaminmu, cewa shi annabi da ya koyar da salati shi ya wancan hadisin. Saboda haka wancan hadisin da wannan hadisin da ya koyar da salati za ka ɗauke su ka haɗa su gaba ɗaya. Saboda haka kenan idan ka zo wa'incan falalar da la ilaha illallah take da shi da sauran zikirorin, to idan ka zo yin addu'a da su, to akwai buƙatan ka yi wannan salatin har yanzu. Ina fata mun gane. Saboda haka kar a sulu kawai da wa'innan falalan da aka gani kawai a ce za a yi addu'a da su a yi saɓi zarce. A'a, a bi hanyar da annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya dora mu akai. Saboda ruwaye da yawa, idan kana so ka fitar da matsala kwara ɗaya, sai ka haɗa su ka dunkule, kuma ruwayen duka guda biyu za su haɗu a haɗe. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Allah ya ƙara mana irinsu da yawan gaske. Kar Allah ya sa mu zauna inda ba irinsu, inda ba irinku, insha Allah. To za mu tafi akan gaba ta biyar, fa'idoji da ake samu dangane da salatin annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Fa'ida ta farko da bawa yake samu game da yin annabi salati shine misaltuwa da umarnin Allah maɗaukakin sarki. Sai ya zama idan mutum na salati ma annabi sallallahu alaihi wa sallam, in ka ce ina wadda yake aiki da abin da Allah ya faɗa, to sai ka ce gayi can. Me yasa? Saboda ayar da Ubangiji ta'ala ya faɗa, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, sai ce ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi. Sai Allah ya umarni ga masu imani su yi ma annabi salati. To idan muka zo muna yin ma annabi salati yanzu, shikenan muna bin umarnin Allah ne subhanahu wata'ala. Wannan na farko kenan. Saboda haka wannan wani abu ne wanda zai sa mu zamo cikin bayan Allah masu takawa, masu jin tsoron Allah maɗaukakin sarki. Sannan fa'ida ta biyu shine mutum zai muwafaka da Ubangiji ta'ala a wurin yin ma annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Ubangiji ta'ala ya ce a tsawon farko shi na ma annabi salati, sannan ya ce mu yi. Saboda haka sai mu zan mun dace da Ubangiji ta'ala, kamar yadda yake ma annabi salati mu ma muna yi. Ba mun dace mun kankankan da shi mun zama a matsayi ɗaya ba, haka ba, a'a. Sai ya zama abin da Ubangiji ta'ala ya ba mu labari yana yi, mu ma yana yi, ya ce mu yi, mu ma sai mu yi. Saboda haka sai ya zama mun dace da wannan gaba ɗin dangane da salati ga annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haka nan kuma dacewa da mala'iku dangane da salatin annabi, sai yanzu aiki ne cikin ayyukan da mala'iku suke yi. Saboda haka idan mu ma mun zo muna yin salati, shikenan sai mu zamo bigire ɗaya, sai mu zama mun dace da abin da mala'iku suke yi na yin ma annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ɗin salati. Saboda haka sai ya zama wa'innan kyawawan ibada manya-manya masu girma, sai ya zama kai ma ka kwafa, kai ma kana yi. Kamar yadda mutum yakan so a ce ga wani maga'isansa koko ga wani gwaninsa, gwarzansa yana yin wani abu, shi ma ya kwafa wannan daga gare shi. Saboda haka sai ya zama yin masallaci da muke da annabi Mu ma mun kwafa ne daga Allah maɗaukakin sarki, mun kwafa daga mala'ikun Allah maɗaukakin sarki. Sannan fa'ida ta uku, ta huɗu kai, sai zam samun sallati ɗaya bayan ɗaya guda 10 ga duk wanda ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam salati so ɗaya. Wannan salatoci guda 10 daga wa? Daga Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya mini salati so ɗaya, Allah zai mishi 10. Malamai sun yi magana akan menene salatin Allah ga bayinsa. Shi salatin Allah ga bayi shine Allah maɗaukakin sarki zai maka gafara, ya maka jin kai, ya ji kanka, ya maka gafara. Allah maɗaukakin sarki ya kwarara maka rahamarsa. To saboda haka zaka samu wannan daki daki har so 10 daga Allah maɗaukakin sarki. Annahu kuma na biyar, Allah maɗaukakin sarki yakan ɗaga darajar mutum har zuwa mataki ɗaya bayan ɗaya har guda 10 a lokacin da kai ma Annabi salati su ɗaya. Bayan Allah ya maka salati su 10, sannan kuma zai ɗaukaka darajanka har mataki 10. Akwai abin da ake ce ma rapid promotion da ake a yanzu. Ga yanayinka nan, amma sai a ce a tsallaka ka, a tsallaka ka hau can sama, ka wuce wasu matakai wadda ya kamata a ce a ka'ida sai ka bi su, amma sai a cida ka sama. To Allah maɗaukakin sarki yana ma bawa wannan. Akwai darajoji mataki mataki wadda ya kamata a ce ka bi su daki daki ne, amma ƙarƙashin yin annabi salati sai Allah maɗaukakin sarki ya ɗaukaka maka darajanka har mataki na nawa? Har mataki na 10. Kamar misali a ce kana 1 degree ne, sai a ce ka kai 10 degree ka hau can. To in ka sake ma annabi salati sai a ce ka je 20, in ka sake haka za a dinga ɗaukaka maka darajanka. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace, ya gama aikinmu da karɓa. Kuma Allah maɗaukakin sarki, fa'ida ta shida, Allah yakan rubuta maka kyawawa guda 10. Kyawawa ka iya fasara su da ladaddaki. Allah maɗaukakin sarki zai rubuta maka guda 10 ƙarƙashin yin annabi sallallahu alaihi wasallam salati marra ɗaya. Allah maɗaukakin sarki zai kuma kankare maka, fa'ida ta bakwai, miyagun ayyukanka, zunubanka, ɓaraɓaɓiyanka ɗaya bayan ɗaya guda 10. Wannan za a yi maka ne ba tare da ka ce Allah ka gafarta min ba. A ƙarƙashin yin annabi salati ne za a dubi wani ɓangare na miyagun ayyukanka guda 10, Allah maɗaukakin sarki ya sa a rusa su, ya sa a share su saboda wannan salati da gaima annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa'ida ta takwas, yin ma annabi sallallahu alaihi wasallam dalili ne wanda yake sa mutum ya kyautata zato, ya ƙaunaci, ya ji fa ya sanya fatan amsar du'a addu'ansa da ya ma Allah maɗaukakin sarki, matuƙar ya gabatar da salatin annabi sallallahu alaihi wasallam kafin ya gabatar da addu'a ɗin. Kenan dalili ne wanda ke sa bawa ya ƙaunaci, ya kwaɗayin karɓan addu'ansa idan ya yi haka. Haka nan kuma yin ma annabi salati, fa'ida ta 10, shine dalili ne mai zaman kansa wadda zai sa mutum ya samu ceton annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda kowa abin da na san yake buƙata ke. Amma wannan tana da sharaɗi idan ka gwama ta da roƙan mishi wasila. A wani gaba? A lokacin da mai kiran sallah ya kira sallah, sai ka faɗa irin abin da yake faɗe. A lokacin da ya gama, sai kai ma annabi salati, sai ka roƙa mishi wasila. To wanda duk yayi haka, to annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin nasin hadisi ya ce ceto na za ta tabbata gare shi. Kenan za mu zamo cikin wanda manzon Allah zai cece su a sahun farko. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace, ya shigar da mu cikin wanda za su shiga cikin ceton annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan fa'ida ta 10, dalili ce mai zaman kanta, saboda yana zama dalili da salatin annabi sallallahu alaihi wasallam na zama dalili ga bawa wanda da ma annabi salati ya zama Allah maɗaukakin sarki shi ma ya yi mishi salati, haka nan kuma da sauran mala'iku. Su ma salatin mala'iku gare ka shine su roƙa maka gafaran Ubangiji. Fa'ida ta 11, yin ma annabi salati dalili ne wanda yake sa majalisi ta zama ta yi kyau, ta tsabtata, ta tsarkaka, ta zama majalisi kenan. Duk inda aka zauna aka yi ma annabi salati, to salatin annabi wani dalili ne, abu ne wanda yake sa yake ƙawata wurin zaman masu zama. Saboda haka sai ka ɗauko misali ka ce kamar a yi shara, a tsaftace wurin, a sa kafet, a fesa turare, a yi wane, a sa kunna AC lokacin zafi, a yi kaza, a yi kaza, kamar yadda za ka zo ka ji daɗin zama a wurin. To salatin annabi a wurin da ka zauna ya fi wannan amfani a gurinka.
Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka kuma bayan haka kuma wannan zama da bayi suka yi a daidai wannan gaban, wannan tsukin lokacin da suka ɗauka da wannan wurin da suka zauna ba zai zama hasara gare su ba ranar gobe kiyama. Me yasa? Saboda ba su mai da wurin kawai sun zo sun yi tafiyar sun tashar holiya ba, sun tagaddama wane ya fi kuɗi tsakanin Dangote da Mangal, wa ya fi kuɗi tsakanin Atiku da Bola Tinubu, wa ya fi kuɗi tsakanin wannan da wannan. Wasu kuma ƙwallo ne ko da tim ɗin shi da tim ɗin shi, da wacece wacece, wane ya fi wane ya fi ko, to ba zai zama hasara ba. Kaga duk wa'innan surutan da zaka yi kakab babu wani riban da mutum zai ci. To saboda haka duk wanda ya zauna ya ɗauki awa 1, awa 2, ko minti 10 ko minti 20 ba tare da ya amfana ta hanyar furta wani abu da zai zama ya samu lada ba, sai zan wannan lokacin ya zama asara a gurin shi. Wannan zaman da mutane suka ya zama hasara a gurin su. Yasa kuma ka karanta suratul asr, ta'ala yake cewa wal asr innal insana lafi khusrin. Allah sai ya rantse da lokaci ko ya rantse da zamani ko wanda ya rantse da lokacin la'asar, duk wanda ka ɗauka in ya rantse da lokaci, lokacin da kake rayuwa a ciki shine Allah ya rantse da shi. Kenan wannan sai ya nuna maka kenan akwai abin lura, akwai abin da ake so ka lura da shi, saboda kowa yana rayuwa a tsokin lokacin shi ne. Lokacin na tafiya shi kenan ka tafi kai ma. Saboda kakkai da kai asarar lokutanka ta hanyar watsar da su akan wata sharholiya da abin da ba zai zama maka amfani ba ranar gobe kiyama. Haka nan kuma yin annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam dalili ne mai zaman kanshi wanda ke dawwamar da san annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a zuciyar bawa. Saboda haka duk wanda ke ma annabi salati to dalili ne wanda ke dawwamar da san annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haka nan kuma da ƙaruwar san annabi sallallahu alaihi wasallam da ninnunkuwan shi a zuciyar bawa. Shi yasa malamai suka ce wannan wani maɗauri ce ma ta imani wadda take ƙara zamge maka imaninka, wadda babu yadda za a yi imaninka ya cika sai da ita ma. Saboda haka yin ma annabi salati yana da matuƙar amfani. Ibn al-Qayyim ya kawo su da yawan gaske a cikin littafin sa Jala'ul Afham, kusan sun kai guda 40 da ɗan kaɗan. Saboda haka wanda ke neman ƙarin bayani sai ya nutsa cikin littafin na bijimin malamin nan Ibn al-Qayyim al-Jawzi rahimahullahu ta'ala mai suna Jala'ul Afham. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Za mu takaita su a nan a guda 13. Mu je falalan salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Na ɗaya, wa alaikum salam. Na'am. Na'am. Eh. Wanne? To ai ni na baje bayanin ne. Na'am? Ai ni to ai ku za ku yi matsayin ai. Ku za ku yi matsayin ai. To ni a fahimta na ni dan matsulana da ni. Yawa. Dan na san wani zai ce to kai waye kai? Misali, ni abin da nake fahimta, ni ina da fahimtar cewa za a yi saboda wa'innan dalilan. Kuma kamar da shi Ibn Hajar al-Asqalani ya kawo a cikin Fathul Bari da ya sharhin ya warware matsalan da kanshi da kusan manufar, kamar da ce ya haɗu da wasu mutane da yawa daga cikin masu bin masaban Hanabila wanda suke tunanin cewa Ibn Qayyim ya kore ne gaba ɗaya. Ya ce ba korewa yi ba, nasiha ya dawo hankalinka. Abinda ake so shine addu'anka ta zama aiki na uku bayan sallah, bayan azkar alwarida wanda manzon Allah yayi, sannan kuma ka yi ma annabi salati ya zama shine aiki na biyu, sannan ka bi da addu'anka shine aiki na uku. Yace abinda ake so kenan. Na an fahimta. Kuma a cikin daga cikin manya-manyan malaman mu akwai wanda suke da irin wannan fahimta. Yawwa. Saboda haka kawai kamar yadda nace ai aqidan Ahlus sunna wal jama'a ba ta kalilanci a ciki, sai mu auna dalilan, in muka auna dalilan sai mu bi. Irin wannan matsala fiqiya kakan batta ne a sake, kowa sai ya auna sai ya zaɓi wanda ya so, amma mu fahimci cewa ba mahallin jidali ba ne. Idan har yanzu kana nan ba za a yi ba to ka tsaya ba za a yi ba. Ni kuma da nake ta fahimtar za a yi, in ka ga na ɗaga hannu bayan sallah kar ka ji wani abu a ranka, kar ka ji.
Ka ji, ka ƙyale ni, shikenan. Allah ya sa mu dace. Wa alaikum salam. Eh, individual. A ba jam'i ba ne, ba jam'i ba ne. Yace to tunda akwai masu fahimtar ya halasta a yi, ba ni na kawo ba, tunda malamai sun ce ya halasta a yi. A'a, ba fahimta na ba ne, fahimtar Ibn Hajar ne. Ni a guri na ba. Ai na garan kauce mana nan, ba na so ka dora na akan jidali ne ai. Yawa, na'am, ba kowa zai yi shi karan kansa ne. Na'am. Eh, na'am. Eh, to wannan bai tabbata a sunnan Annabi ba sallallahu alaihi wasallam, addu'a bayan sallah a cikin jam'i, kama an gama sallah a ce a kawo salatin Annabi goma goma, ko a karanta istighfari, ayi kaza, ayi kaza, ayi addu'a. To wannan a sunna bai tabbata ba. Saboda haka a bar kowa yayi addu'an shi. Sai me yasa? Saboda kowa da irin baiwan da Allah ya yi mishi. Saboda haka kowa ya roki Allah madaukakin sarki a iya bukatansa da irin abin da yake tane da irin baiwan da Allah madaukakin sarki ya mishi, kawai ya faɗa abin da yake so. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin falalan na farko, Allah madaukakin sarki zai yi salati ga duk wanda ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallam salati so ɗaya, kamar yadda hadisin Abi Huraira daga Imam Muslim, Allah shi wanda Imam Muslim ya ruwaito daga Abi Huraira daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa duk wanda ya mini salati so ɗaya, Allah zai mishi sau 10. Sannan na biyu, hadisi na biyu wanda yake magana akan wannan gabar, shi ma manzon Allah yake cewa duk wanda ya mini salati so ɗaya, to Allah zai mishi 10, salatoci guda 10. Allah maɗaukakin sarki kuma zai kankare mishi zulman shi guda 10, Allah zai ɗaukaka darajar shi guda 10. Wannan hadisi ne Imamu Nasa'i a cikin jerin gwanan hadisi na 1280 daidai. Muhammad Nasiruddin Albani ya sa hadisi a cikin Sahihul Jami, hadisi na 6359, ruwayan Anas bin Malik, Allah shi kara masa yadda. Falala ta biyu, mudha'afatul ajri musalli ala nabi sallallahu alaihi wasallam, ninnun kuwan lada ga duk wanda yake ma Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Hadisin Abi Talha yake cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya zo mana wani lokaci, ya shigo mana inda muke, sai muka fahimci albishir, bushara a fuskan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan wani abu ya ɗauko ka na jin daɗi da farin ciki, ka zo inda kai so ka faɗa, kana shigowa sai a ce ya akwai labari kenan. To sun fahimci haka, manzon Allah yana cike da farin ciki da jin daɗi. Saboda me? Saboda busharan da ya samu ya zo ya yi musu. Abi Talha ya ce sai muka ce ya Rasulullah, ya manzan Allah, muna ganin bushara a fuskanka ya Rasulullah. Manzan Allah sai ya ce ƙwarai kuwa, bari in ba ku labari, mala'ika Jibril ya zo mini sai yake ce mini ya manzan Allah, Allah Maɗaukakin sarki yana cewa shin baka natsu ba, ba za ka samu natsuwa da gamsuwa ba, ya kasance babu wani a cikin al'ummanka wanda zai maka salati so ɗaya face Allah ya mishi 10? Haka nan kuma babu wanda zai maka sallama so ɗaya face Allah ya mishi 10. Wannan bai zama abin jin daɗi gare ka ba? Baka natsu ka baka gamsu baka wadatu da haka ba ya Rasulullah? To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine wannan albishir din da ya zo yana gaya musu. Saboda kaga kenan nunnunkuwan lada ne nan da Allah madaukakin sarki zai ninka maka ƙarƙashin ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadisi ne wanda Imam Ahmad bin Hanbal ya rawaito a cikin Musnad ɗinsa, hadisin na 10,700 da guda 70 da guda 67. Muhammad Nasiruddin Albani ya sa hadisin a cikin Sahih Jami'a cikin lamban hadisi na 70 da guda ɗaya daidai. To saboda haka wanda ke son ladan shi ya yawaita, to ya kasance yana ma Annabi salati. Kuma wani abu ne mai sauƙi, wallahi in ka saba da shi ba ma za ka san lokacin da kake ba ma. Kenan ba zai rabu daga bakinka ba. Saboda haka sai ya zama za ka ji shi kowane lokaci na bakinka. In ka saba zikirin Allah maɗaukacin sarki, to kana cikin tafiya ko ka shigala sai ka ji abin ya faɗo maka, sai ka tafa ka ci gaba da yi. Amma in baka saba da shi ba, to akwai matsala. Saboda haka shi yasa wa'innan waƙoƙin da muke sawa a cikin wayanmu mu sa a kunne muna ji, to wallahi duk sai mun rabu da su.
Ya zama abin da bakinmu zai rinka faɗe su ne wa'innan azkar ɗin. Muna tafiya, muna cikin mota, muna ofis, ba ma komai, da ka zo ka sa bidiyo, ka sa fim ɗin Indiya kawai, ka zo ka ije kana ji, kai awa 2 kana kallon Indiya, don girman Allah, awa 2 cir. To me kenan? Ai kana zaune ne baka komai, ɗebe maka kewa, ko ma ka ɗebe kewa da zikirorin Allah mana. Su ne za su ɗebe maka kewa, su za su sa maka natsuwa. Allah maɗaukacin sarki ya sa mu dace. Falala ta uku shine ɗaukaka darajar mai annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar yadda muka karanta hadisin Anas bin Malik, Allah maɗaukacin sarki ya ƙara mashi yadda, ruwayin Imam Nasa'i ɗin can wanda ya zo ƙarƙashin falala ta farko. Allah maɗaukacin sarki zai ɗaukaka darajar bawa. Saboda haka in kana so kullun darajar ka ya rinka cirata sama, ya rinka cirata sama, to ya zama cikin wazifarka, aikin da kake kullun kullun shi ake sai ma wazifa ko yawa, ya zama akwai shi. Ya zama kullun kana ma annabi sallallahu alaihi wasallam salati, sai ka ƙara dagewa, ka ƙara zage damtse a ranar juma'a kuma, kamar yadda ya ce a yawaita mini salati a yaushe, a yinin juma'a. Allah maɗaukacin sarki ya sa mu dace. Sannan kuma falala ta biyar, to kai ba ka ba asara ranar gobe kiyama. Ranan da za a shiga cikin bala'i da tashin hankali, kowa zai shiga cikin firgici, kai Allah sai ya sa maka natsuwa. Sai ya zama rayuwanka da kai da wuraren da ka zauna, to ba kai asaransu ba. Innal insana lafi khusrin, sai Allah madaukakin sarki ya sa maka katangan ƙarfe daga fadawa cikin wannan koma din. Me yasa? Saboda a rayuwanka duniya ka amfana, ka yi amfani da daman da kake da shi wurin ƙawata duk inda ka zauna da yin ma annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam salati. Sai zama in aka tashi ranar gobe kiyama, kamar yadda manzon Allah yake cewa ba mutane ba za su zauna a wurin da suka zauna su minti 5 ko 10 ko 4 ko abin da ya kama da haka ba, su tafira da sharholiya ba tare da mun ma Allah sun ambaci Allah ko sun mun zikiri, face ya kasance hasara gare su. To kai ba za ka samu cikin wannan mutanen ba, kai ba za ka samu ba kanka cikin su ba. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Ruwayan Imam Ahmad ne daga babban sahabi Abi Hurairah, Allah shi kara masa yadda. Kuma wannan salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, falala ta biyar shine yana sanya kusanci zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ranan alkiyama. Kenan in kana ma Annabi salati, dalili ne wanda zai sa ka samu kusanci da manzon Allah. Duk wanda yake so ya zama gashi ga manzon Allah ranan gobe kiyama, ga aljannan Annabi, in an gangaro ga naka. A'a, to wajibi ne ka lizumci yin masa salati matuƙar kana son haka. Wai me yasa masu kuɗin mu dan an buga gangan siyasa suke ɗibo kuɗi masu tarin yawa su ba 'yan takara? Saboda me? A'a. Ba saboda su zaɓe ba ne, za jari ne su samu, suna da kusanci da su. In an kai gaci ya hau kujeran, ya zamme yana da access kai tsaye, zai sa jarin shi ne a wancan lokacin ya rinka zarewa, a bashi kwangiloli da sauransu. Hikimar kenan. To in har muna haka abin da ya shafi duniya, to ai lahira ya kamata yi wannan wanda ita ce tabbatacciya. To Annabi sallallahu alaihi yake ce mana a cikin nassin hadisi, wanda hadisi ne malaman hadisi suka ce hasanun ne li ghairihi, kamar da Imam al-Baihaqi ya kawo hadisi na 5600 guda biyu, Muhammad Nasir al-Albani a cikin Targhib wa Tarhib hadisi na 1600 da guda 73 yake cewa shi ma ya tabbatar cewa hasanun ne li ghairihi. Manzo Allah sai yake cewa ku yawaita mini salati, aksiru alayya min salati fi kulli juma'a. Manzo Allah sai ce ku yawaita salati a gare a cikin kowace juma'a. Yace fa inna salati ummati, domin salatin al'ummata, manzo Allah sai yake cewa ana bijiran mini ita dukkan yinin juma'a. Sai manzo Allah cikin hadisi ya ce duk wanda ya kasance shine mafi yawan min salati, sai manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa kana aqrabu minni manzilatan, shine zai kasance mafi kusancin wurin zama gare ni. To kenan wallahi idan salatin ka yafi nawa yawa ma annabi, to sai kana kai ne zaka zama ga ka daga can ga ka ga annabin, ni kuma ina baya. In kuma ni na fi ka yawan salati, to ni zan fi zama kusa da annabi a kanka. Yanzu misali ga babanmu ya shigo yanzu, Allah ƙara ma baba lafiya, Allah ya sa Allah ya gama aiki da karɓa mazan jiya ko? Eh, in mun gansu mukan ji daɗi.
Irinsu ga su, matsayinsu a gurinmu kamar matsayin nama ne a saman shinkafa. Da tijai ba, iyayenmu ga su nan muna kallon su, idan muka gansu mukan ji daɗi. Matsayinsu a gurinmu kamar matsayin nama ne akan shinkafa. Yanzu da shinkafa da nama wanne fi yawa? Shinkafa ya fi nama yawa. Amma da Allah aka zuba maka shinkafa aka zuba miya, sai aka kawo maka ba nama, da wanda aka zuba shinkafan aka ɗora nama a sama, wanne ya fi ba da sha'awa? Wanne za ka fi marmarin ci? Wanne za ka fi jin daɗi? Mai nama a sama. Tare cewa shinkafan ya fi yawa, amma wannan namun ƙwara ɗaya sai ya ƙawata mai, sai ya ƙawata shinkafan, ya ƙara mishi armashi. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara ma rayuwa albarka. Yanzu ga shi ga Malam Ma'azu. Yanzu wa ya fi kusa a tsakanin kai da shi? Malam Ma'azu ya fi kusa da shi ko? To haka zai kasance ranar gobe kiyama. Misali, idan kana so ka zama kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga Annabi ga ka, to salati shi zai tabbatar da haka. Idan kai ma Annabi salati sau 100,000 a rayuwanka, ni ne ma Annabi salati sau 200,000, akwai tazara fa tsakanina da kai, akwai kilomitoci barkatai kai zuwa Annabi, ni kuma kilomitoci ne ɗan kaɗan. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Wato yasa malamai suke cewa tun a farko, shi wannan salatin za mu yi annabi, shi wai shi zai amfana? A'a, duk wannan abin da muke in kai fa, wallahi ko ka yi ko kar ka yi, ba abin da zai rage manzon Allah. Yin shi ma ba zai ƙara mashi komai ba, kai zai amfana. Koma alam nashrah laka sadrak wadduha wal layli idha saja ma wadda aka rabbuka wa ma qala, ko walal akhiratu khairul laka min al ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Shi fa ake kai tsaye. Alam nashrah laka sadraka wa wada'na anka wizraka alladhi anqadha dhahraka wa rafa'na laka dhikraka. Shine fa. To shi Allah ya ma wannan. To kai duk abin da zaka yi, fa'idar kanka zai dawo. Shi Allah ya riga ya mishi duk wani girma, wallahi duk wani ɗaukaka da duk wani matsayi da kake tunanin zaka yi daga baya ne. Allah ya riga ya ɗaukaka shi, ya girmama shi tuntuni. Ko ma ka kalli tarihin manzon Allah, duk lokacin da wani ya nufin ya annabi cakulkuli, ya ci mutuncin shi ko ya muzanta shi, to a lokacin Allah yake ɗaukaka shi, yake ƙara mishi wani daraja da girma. Lokacin da kafirai suka matsa mishi lamba a Makka, lokacin Allah ya ce zo muna son ganin ka. Ba lokacin aka yi Isra'i da Miraji ba? Ko ba lokacin ba ne? Lokacin da matsalan ta kai sama, suka kulla mishi kin jini na ƙarke, a lokacin da Allah ya gayyace shi zuwa fadar shi, aka ɗauke shi, aka yi Isra'i, aka yi Mi'raji da shi, sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da wancan tsinannen ɗan Faransan ya faɗi baƙan magana ga Annabi, ba a lokacin darajar Annabi ta ƙara ta cira ta ba, da yawa suka shiga musulunci, suka mai musulunci saboda wannan ba. To shi Annabi ɗan gatan Allah ne wallahi. Saboda haka duk abin da za mu yi mishi kawai muzafi ne da shi, ba shi yana nan a yanda yake. Amma mu a matsayinmu na al'ummansa, to gajiyar da muka ci na Annabi sallallahu alaihi wasallam sai mu mishi mukafa'a. Yanzu ni'imar imanin nan, ni'imar musuluncin nan, da dukkan abin da muke takama da shi a matsayin mu na musulmai, ta hannun waye zo? Ta hannun waye zo? Shiryan nan ta hannun ma muka samu? Ta hannun shi. To wannan shine tagomashin da yayi mana muka samu ta ƙarƙashin sa. Saboda haka yanzu nan duk salatin mu kamar mukafa'a ne, kamar tukuici muke badawa. Wanda ya baka naira miliyan 100, ya baka fuloti ko gida a Sokoro, kai sai ka bada tukuicin naira 100,000. To me kai? Shi zai amfana ko kai? Kai za ka kai wannan tukuicin, kai kake amfana. Wannan kamar tukuici ne muke badawa kan ni'ima da falala da fa'idan da muka samu ƙarƙashin aiko Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam zuwa gare mu. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Allah ya ba mu sa'a, ya ba mu iko mu samu wani lokaci can gaba mu ɗauki kalmar sunan Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu fasa ta kamar yadda malamai suka fasa, wai mu auna sunan, wai ka ma fahimci irin nauyin sunar da kuma irin abin da sunan ta ƙunsa. Daga nan za ka fahimci wane ne annabin sallallahu alaihi, za ka ƙara fahimtar wane ne shi.
Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ikon yin haka. Saboda haka wani hadisi da Imam Tirmidhi ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda hadisin ya tike daga zuwa ga Abdullahi dan Mas'ud, Allah shi kara masa yadda, wanda Imam Tirmidhi da ya rawaito hadisin ya ce hadisin hasanun ne gharibun. Wannan istilahi ne cikin istilahat na shi Imam Tirmidhi ko malamai suke wajen shi ke da irin wannan istilahin, ya ce hasanun gharibun. Manzo Allah yake cewa aulan nasi bi yawmal qiyamati, ya ce mutumin wanda ya mafi dacewan mutane gare ni ranar gobe kiyama, manzo Allah sai ya ce aktharuhum alayya salatan, shine wanda ya fi su yin mini salati. Saboda haka duk wanda ke so ya zama ga tawagar shi, ga shi ga annabi cikin tawagar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to ƙalubale ga fili ga mai doki. Allah madaukakin sarki ya ba mu sa'a, Ubangiji ta'ala ya sa mu cikin wanda za mu riki wannan ibada da hannu biyu kan jiki kan ƙarfi, musamman musamman a cikin wannan yini, yinin Juma'a, da kuma sauran lokutanmu da muke da shi domin samun cikakken amfani. Ubangiji ta'ala ya sa mu dace, Ubangiji ta'ala muke roƙo ya datar da mu. Wannan kusan shine ƙarshen abin da muka lahasto gaskiya dangane da wannan matsala ɗin na salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da fatan abin da muka faɗa daidai, Ubangiji ta'ala muke roƙo ya ba mu ladansa, ya ba mu ikon tsayuwa da aiki da shi. Kuskuren da muka yi, Ubangiji ta'ala muke roƙo ya nuna mana kuskuren, ya ba mu ikon gyarawa. Idan kuma kuskuren ya zauna a cikin zukatanmu, Allah maɗaukakin sarki ya goge mana shi. Wa ma zalika alaihi bi aziz. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.